To, assalamu alaikum malam. Da farko, kana goyon bayan zanga-zanga. Me yasa yanzu ka koma kira da a yi addu'a maimakon zanga-zangar?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Sabi'u, na yi supporting zanga-zanga duba da cewar a constitution ɗin da ya ba mu damar yin zaɓe shi ya ba mu damar mu yi zanga-zanga idan ba a kyautata mana ba. Bayan an bi dukkan hanyoyin da ya kamata a yi magana da shugabanni ba su ji ba, to last resort constitutionally shine yin zanga-zanga. Wannan shine abin da ya sa muka yi zanga-zanga. Amma a lokacin da aka shiga zanga-zanga muka ga abin da ta zama, wasu ɓata gari sun shigo cikin wato well-meaning Nigerians, sun shigo cikin wato ya zan ce 'yan ƙasa na gari. To sai kuma muka ga cewar bai kamata mu bari a ci gaba da lalata dukiyoyin mutane ba, a ci gaba da lalata kaya na gwamnati, dukiya ta gwamnati. Da haka muka ce dole mu janye daga zanga-zanga mu kuma kalli wani abu wanda tunda dai a constitution a dimokuraɗiyyance ƙarshe shine zanga-zanga, to ai akwai wani abu kuma wanda babu ba na constitution ɗin ba. Akwai wato kotun da ta fi kotun da muke da ita ta ƙasa, babbar kotun ƙasa girma, ita ce kotun Ubangiji. Da haka mu musulmi ne, da haka muka yarda da cewar mu kai ƙara kotun Allah, wacce ita ce sama da Supreme Court, ita ce sama da constitution. Ka ji dalilin da ya sa muka bar zanga-zanga duk da cewar mun yi supporting ɗinsa a farko.
Waɗanne manufofi ne ake so a cimma da wannan kira na addu'ar ƙasa baki ɗaya?
Babban abin da muke so mu cimma ta hanyar addu'a shine mu samu Allah subhanahu wata'ala ya dube mu da idon rahama, ya tausaya mana, ya mana afuwa. A duba da cewa shi musulmi a duk inda yake, idan aka ce duk abin da ya tsanani ko ya zafi, sai ka ji an ce maganinsa Allah. Su shugabannin su kansu, idan Allah subhanahu wata'ala bai nufe su da yin abin da ya dace ba, ba za su iya yi ba. Amma in muka yi addu'a, muna kyautata zaton Allah subhanahu wata'ala zai kalle mu da idon rahama, ya mana afuwa, ya yafe mana zunubanmu, ya kuma yi riko da hannayen shugabannin su aikata daidai, ko kuma ya canza mana su su aikata, wato ya canza mana su ya kawo mana wa'yanda za su aikata daidai din.
Shin akwai wani tsari da kuke da shi ne a jihohi game da yadda za a gudanar da wannan addu'a ta ƙasa baki ɗaya?
Ƙwarai kuwa, muna da tsari babba, wato a kowace jiha muna ta magana da coordinators wanda suke ta ƙoƙarin shiryawa a wasu jihohin, bai iya wannan jiha tamu ta Kano ba. Muna ta magana da wato coordinators daga Katsina, coordinators daga Borno, coordinators daga Adamawa ma, coordinators daga Kwara, duka da sauran jihohi muna ta magana da su. Muna kuma wato ƙaruwa da juna, muna jin tsarin wa'yancan, mu ji ina ne za mu tashi namu tsarin, su ma su ji namu, su ji ina ne za su tashi nasu, ma'ana su daidaita nasu duk.
A baya mun ga cewa malamai sun fuskanci tsangwama kafin zanga-zanga sakamakon kira da suke a koma ga Allah, kada a yi zanga-zanga. Kuna ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wannan suka ko kuma wannan wato bayanai da suka biyo bayan bayani na malaman da kar a yi zanga-zangar, da kar a yi zanga-zangar?
Babu ko shakka, bayan da malamai suka yi bayanansu na cewar kar a fita zanga-zanga, ni na saba da wannan ijtihadin da suka yi. Babu ko shakka, babu inda na soki malamai, ni bana sukan malami, ina da wannan tarbiyyar, alhamdulillahi na taso a gidan malamai, saboda haka na san darajar malami, ban soki malami ba. Akwai dai yara waɗanda suke marasa tarbiyya da yawa wanda suka soki malamai ɗin, amma alhamdulillahi ni na fahimci cewar malami abin darajawa ne, kuma mun daraja su, amma mun saba da ijtihadin da suka yi. Ita maganar wato fita zanga-zanga ko kar a fita, wato ijtihadi ne da su malamai suka yi. Shi ko ijtihadi wani abu ne wanda babu aya babu hadisi. Wato idan wata matsala ta zo wacce babu aya babu hadisi, sai mutum ya kalli wato personal experience da yake da shi akan wannan abun, sai ya hukunci, ya kardado, shine ijtihadi akan wannan abun, sai ya hukunci, ya kardado, shine ijtihadi. Saboda haka malamai sun yi ijtihadi, Allah ya saka musu da alkhairi, na cewa kar a fita zanga-zanga. Mu ma kuma mun yi namu ijtihadi na cewar fita zanga-zangar shine alkhairi, domin mu mun kalli cewar abin da ya sunnanta mana ko ya wajabta mana yin zaɓe.
Wanda shine constitution, shine kuma dai ya bamu damar yin zanga-zanga, babu ko shakka. To in za ka yi zaɓe kuma idan ba a yi maka daidai ba, ai kuma an halatta maka yin zanga-zanga. Da haka muka fita muka yi zanga-zanga with good intention, da kyakkyawan manufa cewar za ta samar da abin da ake nema, abin da ake so. To amma da bata samar ba, wannan ba za a ce an yi laifi ba. Ka'ida ba za ka ce an yi laifi ba, saboda ita dama rayuwa gaba ɗayanta trial and error ce. Haka yaro ake haifarsa ta ce. Zanga-zangan nan kuma yadda aka yi ta a Kano, haka yanzu ake yin ta a Ingila. Ɗabi'ar zanga-zanga duk duniya iri ɗaya ce. Wannan shine a fahimta ta, kuma shine amsa ta akan wannan. Mu ba mu zagi ko soki wani malami ba, kawai dai mun saba da ijtihadinsa.
Malaman da suka ce a yi addu'a a baya, ba a ga alamu kamar sun karɓi wannan kiran addu'a da kuke yi daga baya ba. Za a iya cewa su ma sun janye ne saboda ba a bi maganar su ba, wato tun daga farko kenan?
To malam, ban san me abin da ya hana su karɓar wannan kira ba. Kaga a naka hasashen lokacin da kai tambaya kana cewa ko dai saboda sun yi fushi ne cewar a farko ba a yi musu mubaya'a ba akan ijtihadin su. To wannan din zai iya yiwuwa, kuma akwai abin da nake gani wanda yake guda ɗaya ko guda biyu wanda shine ya ɗan kawo tarnaki. Akwai bambanci na aƙida ko fahimta ta wasu wato hadisai ko wani abu makamancin haka, cewar bai kamata a yi a haɗu a yi gangan ko a haɗu a yi addu'a ba irin wannan. Wannan fahimta ce gaskiya mai rauni, domin ai ba maimaituwa abin yake ba. Daga zamanin Abacha 1998 zuwa yau shekara kusan 26, sau nawa aka yi? Saboda haka ba wani abu ne da yake maimaituwa ba, balantana su raunata shi. Kuma ba wani bid'a za a yi ba, karatun Alkur'ani, kuma ba wani bid'a za a yi ba, karatun Alkur'ani za a yi da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma azumi, wanda dukkansu sun tabbata a addinin mu cewa mutum yana iya yin waɗannan ibadu ya kuma yi tawassuli da su ya nemi biyan buƙata. Saboda haka babu wani kuskure a ciki, kawai dai wani dalili ne daban wanda bana so in yi zargi, amma dai babu ko shakka ina kyautata musu zato cewar insha Allahu za su yi kira. Mu bari mu gani zuwa ranar Juma'a in sun hau mimbari, ina kyautata zaton za su yi endorsing din wannan addu'a din insha Allahu. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Sannan waɗansu sun fara sukar wannan kiran addu'a da kuka yi na ƙasa baki ɗaya, suna cewa bidi'a ne. Me za ka ce game da wannan?
Eh, lallai shine abin da na faɗa a amsa tambayar da kai mun ta sama, wato cewar wasu sun ce bid'a ne. To gaskiya wannan fahimta ce mai rauni. Ni kamar yadda ka ji na faɗa a sama, ni ba cikakken malami ba ne ba na addini, ni mabiyin addini ne wanda na ɗan fahimci sallah da yadda za a yi zakka da abin da ya kama da haka. Saboda haka shi yasa ko kula wannan sha'anin ma bana yi. Abin da na fahimta da kuma abin da wasu malamai wanda na tuntuɓa suka tabbatar mun shine ba bid'a ba ne ba dan an tattara jama'a an yi addu'a, babu ko shakka. Da haka wannan matsala ta wanda kaza bid'a ne ko ba bid'a ba ne ko kaza, wannan mun ban musu su su je su tattauna a tsakaninsu su malamai. Amma dai addu'a alhamdulillah zuwa yanzu kaga dai al'amari yayi nisa, jama'a sun karɓa. Ko zuwa yanzu ɗin nan jama'a sun yi nisa a cikin yin wato karatun sun yi nisa a cikin yin wato karatun Alkur'ani da muka ce za a yi, kuma ana nan ana yi, wanda ranar Asabar zai zama ranar khatma ne kawai, za mu zo mu rufe insha Allah tare da addu'o'i. Saboda haka maganar bid'a ɗin nan duk wani abu ne da za su je su su tattauna a tsakaninsu, amma ni ba na jin ina da wannan fahimtar. Malaman da na tuntuɓa kuma ba su ce mun bid'a ba ne ba, don haka ni ba ni da matsala da wannan. Masha Allah, insha Allah.